Da Allah yanzu duk mutumin da kuka san yana yin jiri, yana fama da jiri, yanzu haka ko a ina yake, mai fama da jiri yana tafiya kamar zai faɗi, in dai ba matsala ce ta aljani ba, da za ka yi shayin goruba ko za ki shayin goruba, take take magana jiri ta kauce, maganar matsalar jini ta kauce. Musamman ma mutum ya samu goruba, ya ɗebo ta, ya ɗebo kuma soɓo ya haɗa, ya dake, ya tafasa, ya riƙa sha kofi safe kofi ɗaya, rana kofi ɗaya, dare kofi ɗaya. Matsalar hawan jini shi ma ta zama sai labari. Saboda akwai
Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
Ku danna subscribe.
Domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.
Amfanin goruba na biyu wanda za mu yi bayani a nan shine hawan jini. Masu fama da hawan jini su sani a goruba tana ɗauke da sinadarai wanda yake wato daidaita jini, daidaita suga. Wato ita goruba kenan. Kamar yaya? Akwai sinadarai masu yawan gaske a fannin wato wanda suke daidaita hawan jinin ɗan adam. Abu na gaba, ina masu fama da matsalar depression, anxiety, wato da sauransu dai, harkar damuwa. Matsala ta same ka, mijinki zai ƙaro aure. A'a, kai bestie ne, an jarabce ka kai bestie ne. Budurwar da za ka aura tana gidan wani. A'a, za a kore ka a wajen aiki. A'a, talauci ya ma yawa. A'a, ka rasa yadda za ka yi, kawai ka samu depression, ka samu damuwa. To masana sun tabbatar da cewa a cikin jikin goruba akwai vitamin C. Vitamin C yana taimakawa sosai da sosai wajen magance damuwa. Dan idan mutum yana fama da wannan damuwa, ya je ya ɗauki goruba ya riƙa ci kawai. Kana cin goruba, ɗan zaƙin nan nata yana ratsa ka, kana ɗan linshe ido malam, kana ɗan tunani. To take za ka ga damuwan nan ta tafi. Wasu matsaloli da suke damun kan Allah da za ka ji Allah ya maka relief ɗinsu sun yi ƙasa. Saboda haka lallai ku kula, masu ciwon damuwa ko waɗannan, ku yawaita cin goruba, wannan za ta magance muku wannan damuwar insha Allah. Abu na gaba da za mu yi magana akan goruba shine abin da ya shafi cushewar ciki. Mutumin da ya samu cushewar ciki, cikinsa kawai yanzu ya yamutse, kawai ya yi sake-sake, ya yi kumburi, ya zama abinci ma baya samu ya narke. To kai ma wanda kake fama da wannan matsalar cushewar ciki, ku sani maganin cushewar ciki shine wani sinadari da ake ce masa fiber. Fiber sinadari ne wanda in dai mutum ya amfani da shi ya shiga jikinsa, zai gyara masa cikinsa. Cikin ka, ka ji shi sakayau, ka ji shi sawayau, ka ji shi fayau in kana amfani da sinadarin fiber. To shi yasa masu nazarin kimiyyar lafiya, ‘ya'yan itatuwa masu ɗauke da sinadarin fiber sukan ba da shi ga marasa lafiyansu idan suna da matsalar cushewar ciki. Daga cikin ‘ya'yan itatuwa masu ɗauke da sinadarin fiber akwai goruba. Goruba tana da fiber da yawan gaske. Saboda haka in dai kana buƙatar cikinka ya warware, ka daina jin wani sake-sake, abinci ya narke, yi amfani da goruba. Daka ta cokali ɗaya a shayi safe, rana, dare. Wannan sinadarin zai taimake ka, zai magance maka wannan matsala. Abu na gaba wanda za mu yi magana akan amfanin goruba shine samun kuzari.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Aminu Kano TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku.
Hafiz babu shakka addu'a gare Bana ya taimake ka, ya shirya makiyanka waɗanda ba su son ka. Idan aka yi batunka, jini ya hau ya sauka. Ba sa ƙaunar abika, ba sa ƙaunar ganinka, a haka suka ganka, a haka za su barka. Ilahu ne ya yi ka, shi ne yake tsaronka, gidanka har wajenka, fili da baɗininka. Ina kira gare ka, ka kama masu sonka, kamar Usaini naka, Jibi Jazuli naka, Yasir da Abba naka.
Mubarak ɗan gidanka, Hassan Rahima taka, Yahuza ya biyo ka, Buzu yana ƙaunarka, Amin na Allah naka, da Zuljamali naka, injiniyan gidanka, da ‘'yan uwansu duka, ni ne Sa'adu naka, da Zainab ‘yar gida.